A cikin wannan channel ɗin namu mai albarka. Idan wannan shine farkon ka na ziyartar cikin channel ɗinmu, muna roƙo a danna mana alamar subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa a tinki all. A duk sanda muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Ok, yanzu za mu nuna muku wani ƙayataccen abu ne. Misali, idan za ka yi screen video, kana son ka nuna ma wani, ka rinka pointing inda kake son ya rinka dannawa so that ya gane da cewa ga inda kake son ya danna. Za mu nuna muku shi a cikin wannan developer option da ke kan settings na kan wayarka. Misali, abinda za mu yi shine za mu je mu shiga cikin settings ɗinmu kamar yadda muka saba. Akwai waɗanda na san maybe ba su san yadda za su koda sun shiga cikin settings nasu, za su je su ga babu wannan developer option ɗin. Za mu ajiye muku link a description. Idan kun taɓa description, za ku ga link da link na video da muka yi yadda za ka creating ɗin wannan developer option ɗin. Gashi nan yadda za ka yi creating ɗin shi, sannan har su baka dama ka ci gaba da amfani da shi. Ok, yanzu abin da za mu yi shine za mu shiga cikin nan inda aka sama developer option. Yawwa, bayan mun shiga cikin developer option, za mu zo mu dawo ƙasa, mu jawo ƙasa, mu jawo ƙasa, mu ta tahowa. Kun ga nan inda aka sama input, gashi nan input. To, daidai nan za mu tsaya. Ok, bayan mun shiga, bayan mun kai daidai wannan gurin, za ku ga abubuwa guda biyu ne za mu nuna a nan gurin. Yes, abubuwa guda biyu ne. Yanzu abinda za mu nuna a nan wurin, kun ga akwai show tabs, sannan kuma akwai pointer location. A nan gurin kowanne yana da nasa amfanin. Yanzu mu fara da shi wannan, gashi nan pointer, abin nan, pointer location. Da muka taɓa shi wannan alamar pointer location, zai buɗo mana abu kamar haka. Bayan mun taɓa shi, wurin ga ya buɗe. Kun gan shi na wurin ya buɗe. Wannan gurin kun ga gashi nan ya buɗe. Misali, mu yi minimizing, mu dawo baya. Ok, bayan mun yi minimizing mun dawo baya, sai mu shiga cikin na ce kamar WhatsApp ɗinmu, don na ga kamar shine zai ɗan fi saurin nuna mana abin da ake amfani da shi wannan pointer location. Ok, an ba shi lokaci kaɗan. Ok, ya buɗe. Yanzu nan zan nuna muku amfanin pointer location ɗin nan. Shi pointer location ɗin nan, a duk sanda ka taɓa kan screen na wayarka, kun ga ga wani zane-zane na yana fitowa da shi. Duk inda ka motsa hannunka, zane-zanen nan yana fitowa. To, a yayin da kake mutum screen video, za ka iya amfani da wannan point locator ɗin wajen ka mashi bayani, ka ce mashi misali ko bari mu koma cikin group ɗinmu. Misali, ka ce in ka shigo wuri kaza sai ka danna, in ka shigo wurin group sai ka danna saman group na mai suna Nigerian Cyber Security. Bayan ka danna a cikin nan, sai ka jawo ƙasa. Kaga ga alama ne yana nuna mashi alaman cewa ana jawa ƙasan. Ga colors nan daban-daban, zare-zare yana kawo maka shi, ka gani. In kuma kana son ka nuna mashi da cewa ga voice ɗin nan, sai ka taɓa gurin, sai ka zana shi, ka zagaye shi. Kaga ai yana ganin ga abin da kake nufi a gurin, zai amfani da wannan gurin. Ko kuma ka jagargala gurin, ka jagargala shi haka, ya fahimci da cewa ga abin da kake nufi. Ko ka yi ta circle ɗin shi, ya dai fahimci abin da kake nufi. Da ka yi so guda ne, shi kuma yake aikin shi so guda kawai. Da ka cira, da ka ƙara taɓa, wannan zanen zai ɓace. Ok, yanzu sai mu nuna muku na biyu ɗin. Za ku iya haɗa su duka biyu, za ka kuma iya amfani da shi guda ɗaya. Ok, to ga na biyu ɗin nan, tab option. Kun gan shi nan, tab option, ga shi nan gurin. Yanzu shi za mu yi amfani da shi, shi ma sai mu kunna shi. Yanzu sai mu kashe shi wannan. Ok, sai mu yi minimizing, mu koma cikin WhatsApp ɗinmu so that mu nuna muku abin da tab option yake nufi.
Shi kuma tap option, bayan ka shigo cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, kana so ka nuna mutum yanda zai abin ka rinka mashi pointing ɗin wani abu. Bayan ka taɓa alamar wajen inda kake taɓa, za ka ga akwai wani abu gashi nan ƙasa, ga yana nuna. Ga gashi nan wurin, sai ka rinka ce mashi ya danna alamar kaza. Gashi nan haka, ga pointer ɗin nan yana nuna so white, gashi nan white yana nuna. In kana jawa ko kana taɓa screen, za ka ga yana nuna maka shi. Misali, kamar cikin apps ɗinmu, ko ka ce za ka nuna mutum Binance, in ka taɓa gurin, ka gashi nan ai yana nuna pointer ɗin, gashi nan pointer ɗin yana nuna. A duk sanda ka yi pointing ɗin wani abu ko ka yi pointing, misali kamar WhatsApp, kun ga gashi nan ya nuna alamar point ɗin a ƙasa. Kun ga gashi nan wurin is so white, yana nuna shi, kun gan shi nan pointer ɗin. To shine muhimmancin shi. Idan ka ga dama, za ka iya haɗa shi duka guda biyu. Misali, in ka koma ciki, kana iya haɗa su duka guda biyu, sai ka yi minimize. Misali, mu koma cikin WhatsApp ɗinmu so that mu nuna muku. Aikin nasa. Ok, kun ga yanzu a duk sanda ka jawo da ƙasa, ga zare-zaren yana aiki. Shi ma pointer ɗin, kun ga gashi nan a ƙasa yana aiki. Kun gani, shi ma yana aiki. Misali, kana son ka nuna mutum wajen voice ɗin, kamar na ce muku ɗazu, kana pointer so guda, kana taɓa so guda, kun ga zare-zaren yana aiki. Shi ma pointer ɗin gashi nan yana nashi aikin. Kun ga gashi ma pointer ma shi ma yana nashi aikin. In kun duba ƙasa za ku gan shi, gashi nan shi ma pointer yana nashi aikin. Gashi nan white, kun gan shi, shi ma pointer yana nashi aikin. To wannan shine abin da nake son daman zan muku a cikin wannan bidiyon. Please da Allah ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. A duk sanda muka ɗaura sabon bidiyo, za a na rinka sanar da ku da cewa mun ɗaura sabon bidiyo. Okay, thank you very much. Ku mana comment akan dukkanin abubuwa. Idan akwai wanda ke fuskanta wani problem a cikin wayansa ko kuma wani abu da yake son ya ƙara masa bayani a kai, sai ƙoƙari ya mana comment a bidiyo ɗin mu so that mu za mu kalli comments ɗin shi mu maida masa da reply insha Allah. Sannan kuma akwai links ɗinmu na group da sauransu, da kuma numban wayan mu na WhatsApp. Kuna iya mana magana ko ku following namu ta group so that duka wani tambaya da zaka yi ka mana tambaya, za mu baka ansa insha Allah. Za mu ci gaba da muku bidiyo akan developer option ɗin nan insha Allah. Akwai abubuwa ƙayatattu da dama a ciki, kamar da na faɗa muku, za mu kawo rinka kawo muku su insha Allah. Godiya muke, mu haɗu a next video.